Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Al'umma wani gida Nurul Haq News, barkanmu da gajiya, barkanmu da safiyan Talata, ina mai gaishe ku, barkanmu da gajiya, barka dai. Yau muke shine ranar Talata, shi ake cewa yau musulasa, rana ta uku kenan. Ita Talata a farkon ɗalin nata ita nahisiya ce, rana ce nahisiya ce, sakamakon farkon ɗalin rana take ta ko wannan kan manzili na Muriha, shine wani taro ake ce mishi Muriha, ƙwarai da aniya, la khairan lahu, la khairan lahu, a shine Muriha. To haka ke wannan unar rana yadda take tsara ta yadda yake, to kawai rana ce nahisiya ce ƙwarai ƙwarai. Sai kuma sa'a can da can can da su ne zuwa gaba da za mu karanta su. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa. Amma farkon ɗalibin rana takan tako ne kan Muriha, ita nahisiya ce, la khairan laha, shine rana ta tako kan sa'an nan na wannan Muriha ne, shine kimanin ƙarfe 6 da minti 8 da saƙon 59 daidai a agogon namu na nan a Najeriya, ta nan ta arewaci da ɓangaren Nijar da ɓangaren kuma Chadi da kuma ɓangaren wani ɓangaren da cikin Kamaru, ƙwarai da aniya sai ko ƙwarai ƙwarai. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa, ina mai gaishe ku. A to daga nan rana ta dinga tafiya akan wannan sa'an nan na Muriha, shine ta samu minti 60, shine awa ɗaya. To shine sai kuma ta koma kan Shamas, ita kuma ita ce ta biyu, ita kuma Sa'idiya ce, shine yanzu ma ta samu minti 39 daidai akan wannan sa'a ta Shamas. Yanzu muna kan sa'a ce ta Shamas, Sa'idiya ce ƙwarai da aniya. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. To shi yasa sai ya matsa da addu'a sakamakon wata menene wata ba shi akan manzili. Mu matsa da baƙar addu'a kan Yahudawa, kada Allah ya ba sa'a, kada Allah ba sa nasara su da munafikai, kada Allah ba sa nasara kan Iraniya al-musulma. Allah ya karya su, Allah ya watsa su, Allah ya targada su ƙwarai da aniya. Yau kuma burji yana da kwana 20, yana da kwana burjin rana kuma tana kan burji ne na Sumbula, tana da kwana 28 daidai. To abu ya gamu daidai ƙwarai ƙwarai, na hisi baitin na hisi ittasala shikenan. To ai ta mummunan addu'a kan Yahudawa, don Allah mu ta karantawa, mu ta karanta addu'a ta bayyada alanta da kafa kafa tara tara muna bugawa ƙasa. Wanda da Allah zai kafaru biga zai mu ai ta karantawa Yahudawa, Allah ya karya su, kada Allah ba nasara kan musuluncin duniya. Allah kuma ya taimake Iran akan su, Allah kuma ya kaskanta su da su da masu mara musu bai, Allah ya kaskanta su, Allah ya daidaita su. Mu ci gaba da yin addu'a, mu dage, mu dage ƙwarai da aniya. To sannan sai kuma sa'a ta uku ita ce Zaharatu. A wannan yini ita ce Zaharatu, shine ita ce za ta zo zuwa nan gaba misalin a ƙarfe 8 da minti 16 kenan. Zaharatu kuma za ta kankama insha Allah, ita ce kuma sa'a ta uku, ita kuma sai dama ita kuma Sa'idiya ce. To daga nan sai kuma sa'a ta huɗu ita ce Udaru, ita ce za ta zo misalin rana za ta hauta ne kan Udaru, shine misalin ƙarfe 9 da minti 19 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu. Kun an ƙara minti 3 kenan akai, wancan ƙarfe 8 da minti 16, nan kuma ƙarfe 9 da minti 19, an ƙara minti 3 kenan. To haka lamarin ke tafiya ƙwarai kuwa, saboda yanayin canjin waiza ƙwarai kuwa. Ba zo lokacin itidali ba, to sai an zo lokacin itidali shine za ka su daidai daidai, za ka su 50-50. To daga nan kuma sai sa'a kuma ta biyar ita ce Kamar, shine zuwa anjima idan Allah kan misalin ƙarfe 10 da minti 23 daidai. To insha Allah shine rana kuma za ta kuma kan wannan sa'a na Kamar ɗin nan, ƙwarai kuwa Sa'idiya ce ita ma Kamar, ƙwarai kuwa. To Allah sa mu dace, Allah ba mu sa'a. To daga nan sai kuma sa'a ta shida shine kimanin ƙarfe 11 da minti 27 daidai. To shine rana za ta kuma kan wannan fasali, a kan wannan manzili, ko a ce kan tauraro, ko a ce kan sharafinta, ko a ce kan sarautanta, duk dai ɗaya ne dai. To shine za ta koma kan Zahalu ne. To Zahalu an san shi dama shine hisi ne, la khairan lahu, ƙwarai da aniya. To Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. To nan ma sai ya matsa da addu'a ƙwarai ƙwarai kan wa'annan kafirai Yahudawa, da niyya Allah ya karya su, kada Allah kuma ya ba su nasara. In ji mukan su, ma'ana jiragen su da suke takama su, Allah ya karya su, Allah ya shafar da su, Allah kuma ya hana su tasiri. To daga nan sai kuma sa'a ta bakwai shine Mushtari. A Mushtari shine misalin ƙarfe 12 da rabi da minti 1 a rana za ta kuma kan wannan tauraro na kan Mushtari, za ta koma ta baje. To shi ma sa'idi ne, nari ne, hariji ne, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Duk addu'ar da za a yi a wannan lokaci ƙwarai da aniya sai ko ƙwarai. Allah kuma ya daidaita mana al'amura, Allah kuma ya inganta mana al'amura. A madala madala. To daga nan sai kuma sa'a ta takwas, shine an dawo kuma kan Murihi, shine kimanin ƙarfe 1 da rabi da minti 5 daidai. To Murihi shine rana ta ƙara dawo kuma kan mulki nata, kan sharafinta, kan ɗaukanta. Murihi a kan Murihi lahira lahira. To na haka za mu ci gaba da addu'a, mu ta tawassuli zuwa ga Allah, mu ta tawassuli zuwa ga Allah, muna neman yardan Allah, albarka manzannin Allah, Allah ya biya mana buƙata akan wa'annan kafiran duniya, Allah ya karya su da suke masa aibata addinin manzannin Allah, Allah ya karya su, Allah ya shafe su da su da masu mara masu baya duka, Allah ya karya su. A lantar kafan nan kafa tara tara a kai sai a tofa da niyya Allah ya kifar da Amerika da Isra'ila da Ingila da Faransa, su Germany da sauran masu mara masu baya, masu ba su kunna, Allah ya karya su, Allah ya shafar da su a bayan ƙasa, Allah ya aibanta su, arzikin su Allah ya daidaita shi, ya Allah kuma ya kaskanta su. Mu matsa da addu'a, mu matsa, mu matsa, mu matsa da gaske da gaske, mu matsa da gaske da gaske. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. To sai kuma sa'a Sai kuma sa'a ta tara ita ce an kuma kan shamas kenan, ƙwarai da aniya, shi ne kimanin ƙarfe 2:30 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ba mu sa'a. To sannan sai kuma sa'a ta 10 ita ce kuma zaharatu. To zaharatu shine kimanin ƙarfe 3:43 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ba mu sa'a. Ita kuma san dama sa'idiya ce ƙwarai da aniya. To sai sa'a kuma ta 11 ita ce wadarur, an kuma kan wadarur an jima can da yamma, shine misalin ƙarfe 4:46 daidai. To lokacin na rana kuma za ta hau kan wadarur. To ita ma sa'idiya ce, rabinta rabinta kuma mumtadiza ce, a nahisiya ce, ma'ana shi da ake ce mata mumtadiza. To haka da za mu yi addu'an shari kan Yahudawa da kuma addu'o'i kuma duk da za mu yi ma'ana alheri. To daidai ta mumtadiza ne mu ko ƙwarai, da kuma addu'o'i kuma na dafa'i, neman tsari, a dafa'i dafa'i sosai, dafa'i dafa'i, ai dafa'i a matsa dafa'i, neman addu'a, neman tsari ga dukkan a shari'in su wal jin, dukkan shari'in makhluqatu. To Allah ya mana tsari, Allah ya kiyaye mu albarkan manzannin Allah salawatullahi alaihim. Ma da ina mai gaishe ku. To sai kuma sa'a ta ƙarshe a yau ɗin nan Talata, idan Allah kai mu zuwa anjima, shine kimanin ƙarfe 5:50 daidai. To shine kuma ita ce sa'a ta ƙarshe, rana za ta kuma kan wannan manzili na kamar, ƙwarai da aniya, shine kuma na ƙarshe, za ta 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 tafiya daga nan kuma har zuwa ƙarfe 6:50 zuwa da minti 51 da sakan kuma 49 daidai. To sai muga kuma shikenan kuma rana kuma ta faɗa mu a nan ƙwarai ko, sai ga rana ta faɗa ƙwarai ƙwarai a insha Allah karɓi ƙwarai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Abin da kuma daidai Allah ka ba mu lada, abin da kuma kuskure kuma Allah ka yafe mana. Idan kuma Allah ya kai mu gobe ta Laraba, insha Allah rana za ta bulo ne kimanin ƙarfe 6 da minti 8 da sakan kuma 49 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Kuskuren mu Allah ka yafe mana, abin da kuma daidai Allah ka ba mu lada. Nuru haka wannan shine sa'o'i na dare an jima idan rana ta faɗa, shine dare daren Laraba, a ranar Talata amma kuma daren Laraba. To shine wannan su ne sa'o'i da ake bi, ake bi, ake bi ƙwarai da aniya sosai ƙwarai ƙwarai. Bayan Allah a salihai a siddiƙai ba su bacci da daddare ƙwarai, tsawa suke tsayin daka, suna roƙon Allah, suna ta tawalu zuwa ga Allah, suna roƙon Allah, suna nafilfili, suna ijtihadi ƙwarai da aniya. Haka suke bayin Allah, ba su bacci, ba su bacci cikin dare. Ubangiji tabaraka Allah na yaban shi, Allah na yaban bayinsa, yana cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil sahirihim yastaghfiruna. Haka suke so wa'annan dan kadan suke bacci da daddare, sai dai su tafa mai istighfar, suna neman gafaran Allah, suna neman gafaran Allah. To ina sai me yasa ba za a samu nasara ba, za a samu biyan buƙata ba? Ana bin sawi, an san su, an san manzili manzili, an san su malam, ana bi su, ana bi. To haka bayin Allah suke wa'annan bayin Allah nan salihai. To Allah kuma ka ba mu albarka masu albarka. To an jima insha Allahu a kimanin ƙarfe 6:54 daidai a rana za ta faɗa. To daga nan shikenan ita wannan sa'a ta shiga kenan, sa'an zahal. To zahal kuma an san ta dama ita nahisiya ce ƙwarai da aniya, ita ce sa'a ta ɗaya an jima idan Allah ya kai mu insha Allah karim. To sai mu addu'a nan sosai, mu addu'a, mu babban addu'a kan kafirai, a makiya Allah, makiya manzannin Allah, makiya bayin Allah muminai, haka suke. To sai a musu bakar addu'a nan da ni Allah kada sai ga kuma Allah na ba da nasara. Yanda annabawa can suke ta addu'a ga mutanen su azzalumai da suka zalunce su, to ma haka za mu ci gaba da addu'a da waɗannan kafirai da suke zalunta nan namun nan kware, suke wargaza mana addinin musulunci, suke daidaita mu, suke aibata mu, suke sa muke ta kashe kawo nan mu, kawo nan mu. To mu ta musu bakar addu'a, Allah musu da mugun kai da su kuma in Allah da ba su samu nasara kama mu ne. Idan dai aka tsaya tsayin da ka ana yin addu'o'i bi iznillahi, to sai mu ta yin tabbaje da a alanta da kaifa kafa tara tara wadanda da kafaru, sai a ci gaba da kafa tara ne a wadanda da kafaru, a koko kafa 100 ne ko kafa 313 ne. To duk dai abin da Allah ya hore mutum dai a karanta dai da niyan Yahudawan duniya, Allah ya karya su, Allah ya shafe su. To ma da madala. To daga nan kuma sai sa'a ta biyu, shine kimanin ƙarfe 7 na dare an jima da minti 50 daidai. To shine wannan sa'a ta biyu ita ce mushtari ne. To mushtari dama shi ko mushtari an san shi dama shi nari ne, hariji ne, mukarari ne ƙwarai kuwa. Za a yi addu'an shari kan Yahudu, za kuma a yi addu'an ya alheri. To duk dai wannan ƙwarai da aniya sosai kuwa ƙwarai ƙwarai. Shi ne ake ce mishi wannan sa'a a wannan lokaci shine a wakatal gasaki kenan, gasakun laili kenan. Shine wannan lokaci ƙwarai, kimanin sa'a ta biyu shine gasakun laili kenan, shine kimanin ƙarfe 7 da minti 50 daidai. To Allah sa mu Allah ba mu sa'a. To daga nan kuma sai sa'a ta uku ita ce kuma a murihi, an kuma kan murihi ƙwarai. To murihi shi kuma dama na hisi da dama shi dama muke buƙata a wannan marar da muke ciki ƙwarai. Wannan nisi wanda babu alheri, mai ta kwara addu'a kan Yahudawa miyagu ƙwarai. Shi kuma sa'an za ta kama ni kimanin ƙarfe 8 da minti 46 daidai na dare an jima idan Allah ya kai mu, ƙwarai da aniya sosai ƙwarai ƙwarai. Shi ne ake cewa waqatal atamatu, shi ne muke cewa waqatal atama ƙwarai, misalin ƙarfe 8 na dare waqatal atama kenan, ƙwarai da aniya sai ƙwarai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. To daga nan sai kuma sa'a ta huɗu ita ce shamas.
To shamas kuma ita kuma za ta kama ne kimanin sa'an shamas za ta kama ne kimanin ƙarfe 9 da minti 43 daidai an jima da dare idan Allah ya kai mu ƙwarai kuwa. Shi ne ake ce da shi a waqatul fahamatu, a waqatul fahamatu. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. To daga nan sai sa'a ta biyar, ita ce ake ce mata zaharatu. To zaharatu shi ne ake ce mata ita kuma a muhanu, sa'a aka ce mata waqatul muhanu ƙwarai ko ita ce sa'a ta biyar, ita kuma kimanin ƙarfe 10 ne da rabi da minti 9 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. To daga nan kuma sai sa'a ta biyar, ita ce kuma udar da an jima da dare idan Allah ya kai mu, shine kimanin ƙarfe 11 da rabi da minti 5 daidai. Ita ce ake ce mata waqatul qada'u, qada'u, waqatul qada'u shine wannan ƙwarai kuwa. An jima idan Allah ya kai mu wani lokacin sunan shi kenan waqatul qada'u, ƙwarai da aniya sai ko ƙwarai ƙwarai. To daga nan kuma sai sa'a ta bakwai. A sa'a ta bakwai ita ce kamar, an jima da dare idan Allah ya kai mu, shine kimanin ƙarfe 12 da minti 31 daidai, ma'ana 12 da rabi da minti 1 daidai. To shine wannan sa'an nana a sa'an kamar ɗin nan ƙwarai ko an sani kamar kuma sa'idi ne ƙwarai ƙwarai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. To daga nan kuma sai kuma sa'a ta takwas, ita ce zahal, shine an jima da dare idan Allah ya kai mu kimanin ƙarfe 1:30, a kimanin ƙarfe 1 da minti 27 daidai. To zahal za ta kama ƙwarai ƙwarai, na hisiya ce jama'a. To nan ma sai mu yi addu'a ƙwarai da aniya, mu yi addu'a ƙwarai. Shine ake ce mata a waqatul jushanu, jushanu ƙwarai ƙwarai, waqatul jushanu shine kimanin ƙarfe 1 da minti 20 da ƙarfe 1 da minti 27 daidai an jima da dare. To shine galibi lokacin da adam duk kafan shi ya ɗauke shiru, sai dai kaga kuma sauran kwari ne masu yawon dare tare da sauran jinnu da shaidanu su suke yawo a wannan lokaci, lokacin su kuma yawon su kuma yayi. To Allah sa mu dace, Allah tsare, Allah kuma ya kiyaye. To daga nan kuma sai sa'a ta tara shine mushtari. An jima idan Allah ya kama, shine kimanin ƙarfe 2 da minti 23 daidai. To shine ita ma sa'idi ne, nari ne, hariji mukarari. Nan ma za mu yi ta addu'a ƙwarai ƙwarai. Shine ake ce da shi waqatul baharatu ƙwarai da ana kimanin ƙarfe 2 da minti 23 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. To daga nan kuma sai sa'a ta 10, shine murihi, ta dawo kan murihi ƙwarai kuwa. Sa'a ta 10 shine sulusul lailal ahiri. Idan ka sa dare uku to kashi ɗaya kenan, wannan shine na ƙarshe. To nan ne lokacin da mustajaba ala kullu halin ƙwarai, lokacin da annaba suke addu'a, salihai siddiqai a lokacin da suke addu'a. Idan ba manta ba, Annabi Zakariya a wannan lokacin da tashi ke roƙon Allah, Allah ya bashi da. Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam wannan lokacin ne ya ma ƴaƴan shi addu'a da niyya Allah ya gafarta musu. To wannan shine waqatus sahari kenan ƙwarai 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 ƙwarai. Kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari yastaghfirun, haka Allah ke cewa ko su ne wa'annan bayan Allah salihai siddiqai. To shine waqatus sahari. To wannan shine kimanin ƙarfe 3:30 da minti 19 daidai, shine lokacin da kansa a muriya ne an jima dare idan Allah ya kai mu ƙwarai. To sai mu dage mu wurta nan mu ƙwarai ƙwarai, mu roki Allah da niyya Allah ya halaka mana da Yahudawa, Allah ya share su dukkan kulle-kulle suke musulunci, Allah ya hana su tasiri. To daga nan kuma sai kuma sa'a ta 11, shine kuma na an dawo kan zaharatu ne. Zaharatu to haka suke jujjuyawa ƙwarai, an dawo kan zaharatu ne ƙwarai, shine kimanin ƙarfe 4 da minti 16 daidai. Shine ake cewa a fajarul kazibun, shine alfijiri, waqatul fajarul kazib, lokacin alfijiri makareci, haka ake cewa ƙwarai, wannan lokaci sunansa kenan ƙwarai. To daga nan kuma a zuwa kuma sa'a ta 12 daidai, a nan kuma shamas kenan ta kan kama, shine kimanin ƙarfe 5 da minti 12 daidai, shine asubahi kenan. To lalle lalle wannan sa'a nan ta kama daidai wannan ƙarfe 5 da minti 12 daidai. To daga nan kuma za ta ja har kuma zuwa hudowar rana, shine kimanin ƙarfe 6 da minti 8 da sakan kuma 49 daidai. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu sa. Ina mai gaishe ku, barkamu ga Nurul Haqq News, da fatan kuna lafiya. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren Allah ka yafe mana, Allah ka gyara mana. Madalla madalla, alhamdulillah.